Wata dama da Allah ya baka, ka yi amfani da ita wurin biyayya ga Allah, sai ka tsira, kowa ma ya tsira, ka zauna lafiya. Messi kwanan nan ba kyauta aka bashi ba cewa ya fi kowa, aka faffaɗi dai dalilai da yawa da yawa wanda suka saka ya karɓi wannan kofi, babu wani ɗan ƙwallon da ya kai shi a duniya. To amma shi karan kansa in aka tambaye shi, ai ya riga ya san lokaci ne. A'udhu billahi samil alim minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Alhamdulillah, yau liman ya yi bulaliyar kan hanya, fyaɗe yaro fyaɗe babba. Yake nuna cewa duk mutumin da yake ganin ya samu wata buwaya a doron ƙasa, wadda wannan buwayar tasa ba ta sa shi ya yi tunanin cewa Allah shi ne mabuwayi ba, gagar misali. Ba ta sa shi ya san cewa Allah shi ne sama da kowa ba, ko da a ce shi yana ganin cewa shi ne sama da kowa. Ballantana ma ba wani mutumin da zai iya tabbatar maka ya ce wai shi ne sama da kowa. Domin Fir'auna ma da ya faɗa ya ce man ashaddu minna quwwa, waye ya fi mu ƙarfi? Ai Allah sai da ya tambaye su ya ce ba su ga cewa Allah ya fi su ƙarfi ba? To kenan idan ma kai kana ganin cewa kaf duniya in za a gwada ba za a samu wanda ya kai ka ba, kai ta nema kai ne Messi. Messi kwanan nan ba kyauta aka bashi ba cewa ya fi kowa jefa ƙwallo, shi ne ya goyi bayan kulob. Aka faffaɗi dai dalilai da yawa da yawa wanda suka saka ya karɓi wannan kofi, babu wani ɗan ƙwallon da ya kai shi a duniya. To amma shi karan kansa in aka tambaye shi, ai ya riga ya san lokaci ne. Dole ni da ni ce shi ma wallahi ritaya zan yi. Saboda duk abin da ma balaga shay'in zurwata sanamihi illa nazar, ba wani abin da zai kai ƙololuwarsa sai ya yi ƙasa. Already shekararsa 35, ya rufa kansa asiri kawai ya ce to tunda har na kai wannan matsayi na zama sarkin ƙwallo, to na sauka. Na bar wa wa'insu fili, kaga shi kenan sai sunansa ya tabbata a tarihi. Amma idan ya ci gaba, ba shi shekara 5 nan gaba, dole sai ya sauko ƙasa. Makin da ya samu gaba ɗaya sai ya zubo ƙasa. Ka gani? So idan mutum yana da irin wannan tunanin a cikin rayuwa, to zai sauwaƙa kansa ya baka ya ɗauki lamura cikin sauƙi. Idan Allah ƙarfi ya baka, ka yi amfani da ƙarfi wurin biyayya ga Allah. Idan ilimi ya baka, ka yi wurin biyayya ga Allah. Idan basira ya baka, ka yi a wurin biyayya ga Allah. Duk wata dama da Allah ya baka, ka yi amfani da ita wurin biyayya ga Allah, sai ka tsira, kowa ma ya tsira, ka zauna lafiya. Saboda duk wanda ya ce zai ci ɗamarar yaƙi da Allah, to wallahi ya tabbata ba zai yi nasara ba. Kuma sannan wanda yake ganin cewa zai iya amfani da ƙarfinsa domin ya yaƙi masoya Allah, to Allah shi ma ya ɗauki yaƙi da shi. Idan Allah ya ce man adani waliyan faqad azantu bil harb. Duk wanda ya nuna wa masoyina ƙi, ya zama maƙiyinsa ne, mayaƙinsa ne, to ni ma zan yaƙe shi saboda yana yaƙin wannan masoyin nawa. To ta ina kuwa za ka ci nasara a wurin Allah Maɗaukakin Sarki? Da haka liman yake buga wato misali, ya ce Allah ya faɗi irin wannan misalai da yawa a cikin Ƙur'ani. Ya ba da misali da wannan aya ya ce wa kam qasamna min qaryatin kanat zalimatin wa ansha'na ba'daha qauman akharin. Nawa ne daga cikin alƙaryu da muka halaka su saboda sun yi zalunci ko muka tada wasu bayan su? In kana tunanin wai idan ka ga wani gari kana ganin ba abin da zai iya kau da shi, to garin da ya fi wannan gari ƙarfi Allah ya kau da shi. Me garuruwan da suke da ba da duwatsu aka gina su ba? Nan kuwa na yanzu ai na ɗauka yashi ne da siminti dai aka haɗa aka yi bulo aka gina ko. To ashe duk buwayarsu ba za su kai wa'incan garuruwan ba, wa'inda su dutsen ne kansa ake samun turkensa a sakace shi a yi gida. Amma Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya halakar da irin wannan al'ummatai fiye da sai shi ya san yadda zai iya ƙirga adadinsu. Sannan kuma to irin waɗannan mutane Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yake cewa falamma ahassu ba'sana idahum minna yarkudun. Idahum minha yarkudun, Allah ya ce la yarkudu warji'u ila la tarkudu warji'u ila ma utriftum fihi wa masakinukum la'allakum tus'alun. Sai da suka ga wai halakar Allah ta taho gadan-gadan, wai a lokacin suke wai nadama, suke ƙasƙantar da kai, suke nema a tseratar da su. Allah ya ce a'a, ku nemi wani tsira, ku koma gidajen naku wanda kuke taƙama kuke ganin matserata ce, ku koma ga ku nan ga su. Ko a tambaye ku a can, akwai inda za ka tsira ne a wurin Allah? Nawa ne mutum za a zo a saka mishi security saboda ka wani abu same shi, sai kuma a zo a ce da kai ya mutu? Lokacin da mala'iku suka wuce suka je suka ɗauki ransa, wa ya gansu? To in ma mutum ya gansu, ya iya da su? Mala'ika abokin wasa ne? To Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya ce Qalu ya wailana inna kunna zalimin wa ma zalat tilka da'awahum hatta ja'alnahum hasidan khamidin. Wato a lokacin suka ringa cewa haƙiƙa tabbas mun yi zalunci. To me amfanin wannan faɗar? Ai lokacin da zaka san ka yi zalunci to ka guje shi. Idan kuwa kai mai hankali ne, daman ka riga ka nemi ilimi, ka san menene halal, menene haram, menene makaruhi, menene wajibi, menene sunna, meye mustahabbi. Saboda ka sa wa kanka layi tsakaninka da makaruhi, daman boda ce, ballantana ma ka ƙetara ka shiga haram, babu wannan. To idan ka yi wa kanka wannan, ka yi wa kanka ƙiyamul laili. Amma dan kawai ka yi laifi sannan an zo an hukunta ka ringa cewa ai wallahi, kamar yanzu ne a ce da kai in sauro ya cije ka za ka yi malaria, sai ka je ka zauna sauro ya ta cije ka, ka yi zazzaɓi, sai kuma ka je gurin likita, in yana maka faɗa sai ka ce wallahi likita laifina ne, wallahi ni ne nake ta zama a cikin sauro. Wannan zai raba ka da wannan zazzaɓin? Ba zai raba ka da shi ba. So mataki shine me? Ka haƙura da zama a cikin sauro saboda ka tsira da zazzaɓi. Har ma in ana faɗar zazzaɓi sai dai ka ringa tunanin yaya ma zazzaɓin yake, kai baka san shi ba. Saboda me? Saboda baka je ka tunkari inda zazzaɓi ya kama ka ba. Allah ka sa mu dace. So mu ringa kula ƙwarai da gaske. Liman ya faɗa cewa idan mutane ya faɗi ayoyi na farko farkon suratul Muhammad da suratul Mu'minun, inda ya siffanta bambanci tsakanin kafirai da muminai, kuma da ƙarshe ya nuna cewa haƙiƙa muminai su ne za su gaji aljanna. Domin aljannar bayan an raba an baka rabonka, duk 'yan wuta da ba su shiga aljanna ba to Allah zai kuma ɗaukar rabonsu ya kuma raba wa 'yan aljanna. Allah ka sa muna daga cikinsu.